Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas ƙasar Nijar tana cikin matsala sakamakon irin abubuwan da suke tunkaro ƙasar Nijar ɗin da kuma irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin ma ya fi ƙarfin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi maganinsa. Wayyazu billah. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, muddin ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan har yanzu mai sauraro a yanzu haka ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka san irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar na rashin tsaro, wanda ake dangana hakan da cewa laifin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa ne, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin alhakin kula da ƙasar Nijar yana hannunsa. Haka zalika duk wasu abubuwa da suka faru a ƙasar Nijar na rashin daɗi da kuma daɗi duka shi ne ya jawo. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun alaƙanta wannan rashin tsaro da mulkin soja. Sai dai kuma mutanen da suke bibiyar gaskiya da kuma abubuwan da suke bayyana na gaskiya suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka an fi samun ci gaba a ƙasar Nijar ɗin akan mulkin farar hula. Wato mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a Nijar a lokacin zai tabbatar da cewa Nijar ma tana cikin wani hali. A yanzu haka mulkin soja ya farfaɗo da Nijar ɗin. Ga waɗannan cikakkun labarai ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar ɗin, wanda muna fatan Allah ya kawo mana mafita gaba ɗaya ƙasashenmu. Amin summa amin. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Irin tashin hankalin da an kasa Nijar, ko ƙasar Amerika an kasa ciki sai ta girgiza, sai ta shiga tashin hankali. Ba wata ƙasa ta duniya da za a yi ma irin wannan sanction da an kai wa Nijar wadda ba za ta shiga cikin masifa da bala'i ba. Amma al'ummar Nijar suka juri wannan wata 20 ɗin na rishin wutar lantarki, ruhe hanyoyi, ruhe frontier, rishin magunguna, rishin mutunci, zalunci na ta'addanci, ƙiyayya akan demokradiyya. Aka zo aka tusa muna abubuwa da fitintunu a cikin ƙasarmu. Amma duka Allah ya taimaki 'yan Nijar suka tsallake wannan siraɗi, suka kawo wannan ranar da aka nuna musu da suke jira. Allah ya kawo mu gare ta. Wannan ranar ita ce wannan ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa cewa shi ɗin yanzu shugaban ƙasa ne mai cikakken iko. Zaɓin Allah ba zaɓinmu ba. Allah ya rusa zaɓin da waɗansu 'yan Nijar da mu suka yi. Allah ya rusa wannan zaɓi, sai ya kawo mana zaɓi wanda shi ne mafi alhairi a gare mu. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah wa ni'imar da Allah ya muna. Allah ya ba mu shugaba wanda yake kishin ƙasar mu, mu kuma muke ƙaunarsa, shi na ƙaunar mu. To don haka 'yan uwa, ku ƙyale matsiyata su mai dalili. Baƙin cikin mai dalili a ce mon général An wayi gari ya zama général d'armée. To mai dalili étranger, mai dalili tsohon banza ta bakin CNSP. To yanzu ta ƙare, kuma ta faru ta ƙare. Idan baƙin ciki zai kashe ka ko tension ce za ta kashe ka, ka daɗe baka hushe ba inda kake zaune. Wannan dai ta faru ta ƙare. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya. Ubangiji Allah ya sa haka shine alhairi wa ƙasar mu. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan rantsuwar da aka yi, wannan damar da aka ba shugaban ƙasar mu ta shekara 5, Ubangiji Allah ka taimake mu, ka sa ƙasar mu ta fita daga cikin dukkan abun da muke baƙin ciki a baya, mu tsunduma a cikin sabon farin ciki. 'Yan Nijar, ku gode wa Allah, ku gode wa ni'imar da Allah ya muku, sai Allah ya ƙara muna. Mu ce alhamdulillah, sai Ubangiji Allah ya lillinka muna. Domin shi mai linkin malinkin ne, linkin malinkin hasso 70 ko sama da haka, hasso 1000 Allah zai iya linka muku ni'imarsa. Amma in kun gode masa, idan kun yarda da shi yake basuwa kuma shi yake anshewa. Ku masu adawa, ba za mu je ku ba mu zage ku ko mu ci mutuncin ku. Muna kiran ku da ku haƙura da hukuncin Ubangiji, ku zo ku runguma a taro a gina ƙasar, in har ƙasar ce kuke ƙauna. Idan kuma Bazoum ne kuke so, to ku je ku riƙe Bazoum. Ga ku ga Bazoum, ku ta biyayya ku ga Bazoum. Mu ƙasar mu muke so, domin ita ce a gaban mu. Kuma na tabbatar da cewa babu ƙasar duniya da za a wayi gari a ce an yi juyin mulki, kuma wai bayan juyin mulki an ɗauko shugaban ƙasa an dawo da shi. Kun san abu ne da ba zai yi ba. To ku dangana, ku dawo mu yi tafiya guda ɗaya, mu roƙi Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya, domin zaman lahiyar mu shine kwanciyar hankalin mu. Kira na zuwa ga gubernar Kinyamai: wannan mulkin da kake saman shi, wannan makami da kake saman shi, ka san ba makami ne na siyasa ba. Ka san mulkin soja ne ya kawo ka nan, aka yi juyin mulki kuka samu wannan makami. To ina kira gare ka, dalilin da ya sa waɗancan mutane Allah ya rusa su yana ɗaya daga abun da suke so su sanya ma addini sharaɗi, su yi shishigi wa Kur'ani. Shi fa Kur'ani shine ya kafurtar da kafiri, kuma Kur'ani ne ya la'ance shi, kuma ayar Kur'ani ba za ta taɓa canza ba a bakin malami mai imani. Ba wani malami da zai zo tamsiri ko ya zo karatun Alkur'ani yana fassarawa, ya zo ya fassara ayar Kur'ani saboda akwai Kiristoci a Nijar, ya ce ba zai faɗi abin da Allah ya ce a kansu ba. Wallahi ka iya bakinka, ni dai shawara nake baka. Ɗan Nijar ne, kuma ka sani cewa mulki na Allah ne, su sun taɓa Allah ne, Allah ya rusa su. To ka kiyaye cewa akwai dakarun Allah, mala'iku Raƙib da Atiku suna bayanka, duk inda ka motsa, duk abin da ka yi za su rubuta. To gwamnan Yamai, ina kira gare ka, na ji kana ƙoƙarin kawo wasu sharɗoɗi na maganganun cewa malamai kaza kaza. To muna kira gare ka, ka iya, ka kiyaye, ka kare mutuncinka, ka kiyaye kanka da haɗuwanka da Ubangiji, ko kuma ka kiyaye abin da Allah zai iya yi maka. Ko bai rusa CNSP ba, Allah na iya rusa ka idan ka taɓa Alkur'ani. Don ka kiyaye, ka bi a hankali, ka dinga sanin abin da za ka faɗa a matsayinka na jagora da Allah ya baka wata dama wadda ta lokaci ce. Su kuma malamai kujerarsu sai sun mutu. Dan shi mu muna baku shawara ne, ba muna baku umarni ba. Muna kira gare ka, ka iya bakinka, ka iya sanin abin da za ka faɗi, domin alƙunutkin nan da malaman nan suke tsaye suna yi ita ce take tsaye, ba ƙarfin soja ko kakinka ne ya kawo wannan matakin ba. Kur'anin nan ne da kake ƙoƙarin ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata a bar hudi. To ka kiyaye, ka iya bakinka. Shawara ce muke baka, in ka ga dama ka ɗauka dan kanka, in baka ɗauka ba kuma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu. Haka zalika wasu da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce a yi zaman gaggawa tsakanin ƙasar Nijar. A yi zaman gaggawa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen AES, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ba don komai ba illa su taimaka musu wajen kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar da kuma tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka talakawa da yawa kukan da suke shi ne na rashin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a koda yaushe za ka iske 'yan ta'adda sun kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. Wani lokaci a bayyana cewa 'yan ta'adda sun yi nasara a kan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin, wani lokacin kuma ka ji an bayyana cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi nasara a kan 'yan ta'adda.
Babu da yadda ba ta kasancewa a halin yanzu. Hakan ne sa mutane da yawa a yanzu haka suke fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani waɗannan labarai suke kasancewa a halin yanzu na rashin tsaro a ƙasar Nijar ɗin, wanda muna fatan Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke addabawa ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A halin yanzu, mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan waɗannan irin al'amura da yake yi na ci gaba a ƙasar Nijar, da kuma wacce shawara za ka ba shi akan ci gaban ƙasar Nijar? Wacce shawara za ka ba shi akan wanne aiki ya kamata a yi domin a kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe waɗanda a kodayaushe ba sa son ci gaban ƙasar Nijar? Burinsu a kodayaushe shine su ji an ce ƙasar Nijar ta samu faɗuwa, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke so ƙasar Nijar ɗin ta kasance a nan gaba, da kuma tsaron ƙasar Nijar ɗin ya kasance mutane da yawa sun yi alfahari da shi. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara tsaurara tsaro a wannan ƙasa ta Nijar, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi akan haka. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.